Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne sila. Kashi na uku. Hawaye na share, murya na na rawa. Na ce, menene laifina? Saboda na kasance marainiya. Ni na jarabci kaina da maraici da hakan ke faruwa da ni. Kuka na fashe da shi sosai mara sauti, na ce, me yasa kuka mutu kuka bar ni? Me yasa abba na bai mutu shi kaɗai ya bar mama na ba? Me yasa mama na bata mutu ita kaɗai ta bar abba na ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kuka mutu baki ɗaya kuka bar ni? Gashi tafiyar ku ta sanya ni a cikin kaɗaici da kuma gurguncewar rayuwa. Kuka na ci gaba da yi sosai na ƙoshi, kuma Kabiru bai hana ni ba. Sai ya tabbatar na yi kukan na ƙoshi, sannan na ga ya tashi ya shiga ciki. Bai jima ba ya fito da fiye wata da kuma gurasa ban da shi a hannunsa, ya miƙo min, ya ce, sha, sha ruwan ki ci gurasar. Karɓa ne na sha ruwan sosai, sannan na ajiye a kan bencin na fara cin gurasar. Tas na cinye gurasar, sannan na shanye ragowar ruwan. Kallon Kabiru ne da ɗan murmushi, na ce, na gode sosai Kabiru. Murmushin shi ma ya mayar min, ya ce, babu komai ƙanwata. Yanzu abin da nake so da ke shine ki nutsu, ki san halin rayuwa. Ita rayuwar duniya ba duk abin da kake so kake samu ba, sannan ba duk abin da ka tsara yake tabbata ba. Kuma ki sani da rai da mutuwa duk na Allah ne. Allah shine ya san dalilin da yasa ya ɗauki iyayenki a rana guda ya barki. Da haka kar ki ƙara irin wannan maganar. In ba haka ba za ki sabo, kin ji ƙanwata? Ina son a duk lokacin da kika shiga wani hali ko ƙuncin zuciya ko fargaba, ki dinga nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da yardar Allah zaki ji sassauci a cikin gaggawa. Sannan kuma ki ɗauki Alƙur'ani ki buɗe ki karanta iya abin da kika iya. Insha Allahu zaki ji nutsuwar zuciya. Kin ji? Ɗaga kaina na ce, na gode yayana. A kowane lokaci idan na shiga halin ƙunci da ɗimuwa, wurinka kawai nake zuwa na samu sassauci da nutsuwa. Ina roƙon Allah kai ma ya yaye maka damuwarka, ya kawo maka ɗauki. Da amin Kabiru ya amsa, sannan ya ce, ina sauraron ki. Kaina na ɗaga sama kamar mai tunani. Na ce, shawarar da na yanke wa kaina shine akwai ranar da za a waye gari a gabana nan. Ina nufin akwai ranar da zan gudu daga gidan nan, kai gabaki ɗaya ma wallahi garin zan bari. Zan je wani wajen wanda zan sake sababbin iyali ko zan samu zaman lafiya. A fili na ga ɓacin rai muraran a fuskar Kabiru. Wani huci ya fuskar mai zafi ya ce, guduwa kuma Haulatu? Ashe baki ji nasihar ne miki ba ko? So kike yi ki ɓata rayuwar ki lalace? Kin san ko me guduwa take nufi? Kina nufin zaki gudu ki tafi yawon duniya ko yawon tasbar? Gaskiya ban ji daɗin furucin ki ba Haulatu. Kin bala'in ɓata min rai. Da haka maza tashi ki bani waje. Tunda duk maganar da nake gaya miki ba kya ɗauka. Ganin ya miƙe yasa ni ma na miƙe, hankali na a tashe. Ina cewa wallahi yayana ba haka ba ne ba. Ina son ne. Ɗaga min hannu ya ce, zan koma bakin aiki. Dan Allah ki ji gida. Yana faɗar haka ya ɗauke bencin nasa ya shige gida ba tare da ya ƙara kallo na ba. Sororo na tsaya ina kallon sa har ya rufe gate ɗin, na daina ganin sa. Ni kuwa kaina na dafe da yake sara min, ina nadamar furuci na, dan na san da ban yi wannan maganar ba da Kabiru ba zai fushi da ni ba. Ina gab da shiga gida na ga wata galleliyar mota tana min layi ta alamar na tsaya, amma sai na share shi kawai na shige gida da sassarfa. Ina shiga na ga Murja ta fito daga ɗakin su ta taɓa uwar kwalliya, tana saka takalmi za ta fita. Ina kallon ta na gane cewar mai motar nan na waje gurin ta ya zo. Taɓe baki ne na shiga ɗaki na, ina jin damuwar fushin da Kabiru ya da ni yana cizon zuciyata. Zama na kuma ina tunanin mafitar rayuwata, kawai sai na murmushi da na tabbatar na samu mafita, kuma ina da tabbacin insha Allah za ta ɓulle min. Sai na tabbatar cewa baba ya ci abinci, yanzu ya kunna rediyo. Sannan na tashi na shiga ɗakinsa da sanda kamar ɓarauniya, dan bana son mutanen gidan su ga shigata, ballantana su kuma ƙulla min ƙullalliya. Ina shiga gabana ya faɗi ganin Inna Habiba a zaune tana sakace, ga kuma takardar tsire a gefe duk an barbaɗar da ƙuliƙulin. Sai da yawuna ya tsinke da na ƙamshin, domin a rayuwata ina son tsire fiye da zato, da kusan kullum sai mamana ta gasa min tsire a oven ya sha mai da ƙuli-ƙuli. Ji ne hawaye yana neman cika min ido, amma kawai sai na aro dauriya tare da ƙarasawa na zauna. Kaina a ƙasa na gaida baba, ya amsa kamar wani abu bai faru da safe ba. Kallo na yi ya ce, Haule, baki barci ba? Kai na ɗaga na ce, eh baba, dama ina son ne magana da kai. Shiru yayi na 'yan sakanni, sannan ya tashi daga shingiɗan da yake. Ya tattaro natsuwarsa ya ce, ina jin ki Haule, lafiya dai ko? Farcen hannuna na fara wasa da shi, da ƙyar na buɗe baki na ce, Dama baba, wannan dai maganar ce da nake yi. Dan Allah da darajar manzon Allah baba, ka mai da ni makaranta. Shekara ta 3 da gama junior secondary ita, da na ci gaba da makaranta da yanzu na yi kandi. Dan Allah baba. Salati da tafin hannun Inna Habiba ya sa na ɗago, sai ji ne tana cewa, ke kama Haule, da a ce mai ya ce da wallahi kika kama mutum ba za ki taɓa sakinsa ba sai kin kai shi kushewa. Kullum shikenan ai ta ta magana ɗaya. Ɗaga mata hannu baba ya ce, ba na son wata doguwar magana Habiba. Sannan ya kalle ni ya ce, ke Haule. Ɗagowa ne muka haɗa ido ya ce, ki shiga ido na na rufe. Ki shiga ido na na rufe. Ban ce ba za ki ci gaba da makaranta ba, aure zan miki ba. A wannan shekarar naki za ki karatu ko kuwa burinki ki gandame a cikin gida babu aure kamar yadda yayinki su Hadiza suka gandame? To bara ki ji, ba za ki ci gaba da karatun ba, na soke shi, aure duka za a yi muku. Da haka daga yau kika ƙara min maganar makaranta, wallahi tallahi masallaci zan je na kai sadakar ki a samu wani aure ki. Da haka tashi ki bani waje. Jikina har rawa yake saboda ɓacin rai da kuma baƙin ciki. Hannuna na dafa da ƙyar na miƙe, jikina yana rawa, na fita ina waiwayen baba ko zai tausaya min ya yarda da karatuna. Amma bawan Allah nan ko kallo na bai ba, bare na sa ran zai tsayar da ni ya ce ya amince. Har na gama fita daga ɗakin, jin har na koma ɗaki na bai kira ni ba, ya sa na kwanta akan katifa ta mai kama da tabarma na fasa kuka mai cin rai, har ban san sadda barci ya awon gaba da ni ba. Bayan sati 2, ina kwance a ɗakina na ƙudundune saboda tsabagen azabar sanyin zazzaɓin da ya addabe ni. Ciwon kai nake mai tsanani wanda ma ya wuce misali, dan zan iya yi masa laƙabi da ciwon ƙwaƙwalwa. Tun farar safiya da na gama jidar ruwa na shige ɗaki saboda yadda na ji ƙashin jikina yana kwankwatsa. Kwanciya ne saboda ina jijjiga kaina saboda azabar ciwon da yake min, har kuma yanzu da ake neman sallar la'asar bai lafa min ba. Haka babu wanda ya neme ni ko don ya ji lafiyata, ballantana ta kai ga tambaya ta ko na ci abinci. Tunda nake kwance ne nake kuka da tunanin iyayena waɗanda suna raye, tabbas da tuni na san ina kwance a gadon asibiti suna lallaɓa ni kamar za su bani lafiya. Wani hawaye ne suka ƙara gangaro min a daidai lokacin da na ji sallamar ya Aliyu yana cewa, Haule, Haule, wai kuna ina ne? Wai ina Haulen take ne? Daidai zai fita ya hango tulin kaya suna rawa. Da sauri sauri ya shigo ɗakin ya fara yaye kayan. Yana, Haule ke ce a nan? Me ya same ki? Inna lillahi. Jibi jikinki kamar wuta, ba za ta so mu tafi na kai ki asibiti. Ganin ko motsi na kasa sai rawar sanyi da jikina yake. Haƙorana suna haɗuwa da juna har yana iya jin sautin ƙararsu. Bai yi wata wata ba ya sungume ni da yake akwai hijab na saka a jikina ya waje da ni. Ko da ya fita rasa inda zai nufa da ni saboda ba a bakin titin gidan namu yake ba, ya ɗan shiga layi. Kuma da yake yawancin gidajen layukan gidajen masu kuɗi ne, shi yasa ba a samun ababen hawa balle a dinga zirga-zirga. Zai fara gudu kenan Kabiru wanda fitowarsa daga gida kenan ya gan shi ya ɗauko ni a rikice. Da sauri Kabiru ya ƙaraso ya ce, lafiya Aliyu, me ya same ta? Ba tare da Aliyu ya kalle sa ba ya ce, asibiti zan kai ta Kabiru, ba ta da lafiya. Shi kam Kabiru bai wata wata ba ya koma gidan da sauri tare da wangale gate ya fito da mota, ko gate ɗin bai rufe ba ya buɗe wa Aliyu mazaunin baya ya saka Haulatu, shi ma ya shiga. Kabiru ya tada mota suka bar anguwar. Kabiru na jan mota, Aisha tana fitowa daga falo ta isa farfajiyar motocin. Sakin baki tana mamakin kamar fa motar ta ga Kabiru ya ɗauka. Tabbas ma ita ce, tunda lokacin da bakaniken ya kira ta ya ce ya bawa mai gadi makullin motar saboda yana sauri. Cije leɓe Husna ta sannan ta ce, kan ubanta lalle ma, to wallahi tallahi yau ka jawa kanka bala'i. Mota ta zaka ɗauka ka tafi yawo? To ma wai a gidan uban waye iya mota har da zai ɗauki motar ta saboda raini ya fice? Ta faɗa tana juya a zafafe ta isa cikin falon kamar za ta fashe. Tana shiga ta zauna dabar kan kujera, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Kallon ta Hajiya ta ce, lafiya ke kuma, ina makaranta? Da ƙyar Husna ta iya magana saboda ji take kamar za ta haɗe zuciya saboda ɓata rai. Ta ce, ba wancan wulaƙantaccen mai gadin ba ne ya ɗaukar min mota ya fita da ita? Dafa ƙirji Hajiya ta ce, ya fita da mota dai. Lallai yaron na wuyansa ya isa yanka. Ai ku yau zan ga waye tsaya masa, kuma zan ga da me yake shutiya yake takama har yake fito da tsarfar wulaƙanci a kwana biyun nan. Alhajin zai dawo ne wallahi, zai yi bayani, ki bar ni da shi. Jarida ta ce sannan ta tashi za ta bar wajen. Da sauri Aisha ta yi tsaki ta ce, kya ji da gulmarki, in ma za ki faɗi ta cikinki ki faɗa, dan na san akwai magana a bakinki. Cike da ɓacin rai irin rainin da Aisha ta mata yasa ta ce, ina son in ce miki ne Idan har lecture ɗin da zaki je tana da muhimmanci, ai akwai motoci sama da guda biyar a gidan. Me yasa ba za ki ɗauki ɗaya ba ki tafi? Sai kawai dan an ɗaukar miki taki ki zauna kina wa mutane rashin kunya? Ko shi Kabirin sa'an ki ne, kuma banda ma rashin basira, kika san uzurin da ya fitar da shi, amma kin zo kina ce masa wulaƙantacce. Kin san baiwar da Allah ya masa zaki na faɗar irin wannan maganar? To wallahi Aisha, ki kuka da kanki. Ina tausaya maki. A yi mace kwata-kwata babu kunya bare mutunci. To Allah da ya sauƙi. Cikin ɓacin rai Hajiya ta ce, ya ishe ki Jalila, akan wancan banzan mai gadin kike yi gaya wa ƙanwarki maganganu marasa daɗi? Ya ɗaukar mata mota kuma a ce ba za ta ji magana ba? To wallahi ki fita ido na an rufe, na gaya maki. Gaba Jalila ce tana mita har ta haye sama domin tana da abin yi. Kallon Aisha Hajiya ta ce, kin ga, tashi ki je cikin jakata ki ɗauko makullin tawa motar ki tafi a ciki. Ta yi baki Aisha ta ce, na fasa zuwa Hajiya, ƙarfe fa 4 za mu shiga lecture, yanzu ƙarfe nawa? 5 saura fa, ko na ji ma na san ba za a bar na shiga ba. Ana kai ni asibitin aka karɓe ni, da yake ba mu da wani nisa mai tsayi da asibitin, tunda muna gadon ƙaya ne, shi kuma asibitin da aka kai ni nan ta Tal'udu ne. Taimakon gaggawa aka shiga bani yayin da aka min allurai, da yake a lokacin zazzaɓin nawa har ya kai matakin da zan fara jijjiga, tunda tuni na fara kakkafewa. Sannan muka isa, ƙarin ruwa aka jona min, sannan likita ya fita tare da cewar a barin na huta da samu barci. Ko da suka fito na likitan ya ce ya bani kwanciya, ya je ya dawo da mai jinya da kuma kayan buƙata. Babu jimawa suka tafi bayan an bar nurse guda ɗaya wacce za ta kula da ni kafin mai zama da ni ta zo. Suna isa unguwar, Kabiru ya dire Aliyu, wanda ma shi sai yanzu na hankalinsa ya dawo kansa, ya tuna irin ɓaramɓaramar da ya ya matse fuska ya sannan ya shiga gidan yana tunanin abin da zai je ya dawo. Shi ko Aliyu yana shiga gidan ya ga Inna Habiba ta haɗe gidan sama da na ƙasa, ga kuma Inna Kulu tana wani keɓe baki gefe kamar saniyar da ta haɗiye kunama. Bai bi ta kansa ba ya shiga ɗakin Haula ta ɗebo mata kaya kala biyu, ya fito da su a hannunsa, sannan ya kalli Inna Habiba ya ce, Inna, dama Haula ce ba ta lafiya aka kwantar da ita a asibiti, shine nace ko za mu je ki zauna da ita tunda babu kowa a wajenta. Au, wai Haulan dama ba ta lafiya shine bata gaya mana ba kuma ma ba mu sani ba. Cewar Inna Habiba tana nuna ku a jikinta. Yaya kenan, kamar kin manta munafurcin Haule? Ai ba za ta faɗa ba tunda tana son mu zama masu laifi a idanun kowa. Kuma ya ma za a yi mu sani tunda ta ƙule a ɗaki, cewar Inna Kulu tana ɓare gyaɗa tana wulla a baki. To dai Allah ya sauwaƙe. Inna Habiba ta ce, sannan ta yamutse fuska ta ce, ni kam ba zan iya zuwa jinya ba gaskiya, dan ni ma ba lafiyar ce ta ishe ni ba. Yau ma zazzaɓi na kwana. Sai dai ban sani ba ko Kulu za ta je tunda ragal take ita. Baki Inna Kulu ta kama ta ce, ni asuwa in je jinya in bar ƙananan 'ya'yan su yi ta garari? A'a gaskiya ni ma ba za ni ba, Allah ya gani. Zan mata addu'ar samun lafiya daga gida. Cike da ƙunar zuciya Aliyu ya hanyar fita ba tare da ya ce komai ba. Amma kafin ya fita sai ji Hadiza ta ce, yaya ni zan je na zauna kawai. Daga mata hannu Aliyu ya ce, ki bar shi kawai. Sannan ya sa kai ya fita. Yana ji Inna Habiba na cewa, kai zaka je jinyar kenan? Sannan Inna Kulu ta ce, la ikon Allah, kin ga dan kwali ya ja hula, to Allah dai ya kyautata. Abin da ya da kunya. Bai saurare su ba ya karasa fita tare da jingina da bangon ƙofar gidan. Yana tunanin wace zai ɗauko mace ta je ta yi jinyar Haule. Maza ba sa jinyar mata, dama da shi ne ya dace ya je ya jinyar ta. Ganin magariba na gabatowa ya sa ya fara tafiya zuciyarsa falla tunanin mafita. Haulat. Sai wajen ƙarfe 2 na dare na farka daga suman wucin gadin da likitoci suka saka ni, wanda ba dan su ba na san da tuni ina cikin critical condition wanda bana fata. Duk da Allah shine mai komai, amma mun san Allah ya yi cuta kuma ya yi maganinta. Hakan ya sa na samu sa'ida da ikon Allah sannan kuma da taimakon likitoci. Miƙa na yi wacce na ji baki ɗaya ƙasusuwan jikina sai da suka motsa. Luhu na tafi zan faɗi, kawai sai na ji an tare ni ana furta min kalmar sannu. Muryar da na ji ne ya sanya ni saurin ƙarasa buɗe idanuwana. Zuba wa Inna Halima wacce da ganin idanunta barci ne fal a cikinsu. Ƙara yunƙurawa ne zan tashi yayin da na buɗe muryata da ƙyar. Na ce, Inna Halima, ban san ba ko ta ji, amma sai na ji ta ce, ki haƙuri tukunna Haulatu, ki ƙara watsakewa, kin ga akwai allurai a cikinki, kada kuma su sassoke ki. Ban saurare ta ba, na ci gaba da ƙoƙarin tashin saboda bayana da jikina suna gaya min sun gaji da kwanciyar. Ganin na ƙi daina son na tashin yasa ta yi saurin ƙara riƙe ni tana taimaka min wajen tasar da ni. Sai da ta tabbatar ta saka min filo a bayana sannan ta jingina ni ta matsa Sai kuma na ga ta fita. Tana fita bata ɗauki lokaci mai tsawo ba, sai gashi sun dawo ita da nurse da faranti a hannunta. Sannan nurse ɗin ce min, sannan ta ƙaraso wajena ta cire min ƙarin ruwan hannuna, tana mai min murmushi. Ta ce, "Sannan Haulat, jiki yayi kyau ko? To Allahu ya ƙara afuwa, kin ji?" Ɗaga kai kawai ne ina kallon ta ba tare da na yi magana ba. Duk da bana jin daɗi, amma har ga Allah na ji daɗin ganin Inna Halima, wadda na ɗauki 'yan watanni ban saka ta a cikin idanuwana ba. Limshe idanuwana ina hamdalar buɗe idanuna da na ganna a raye, domin har ga Allah wallahi ban yi tunanin cewar zan tsira da rayuwata ba. Duk da a cikin raina 100% ina son na mutu na bi iyayena ko na samu sauƙin rayuwa. Nurse ɗin ce ta ce wa Inna Halima na wanke baki sannan a bani ko ruwan zafi ne na sha. Da to Inna Halima ta amsa, sannan nurse ɗin ta fita tana ƙara min sannu da fatan Allah ya bani lafiya. Da ƙyar na iya shan ɗan ruwan shayin da Inna Halima ta haɗa min har da madara. Ko da Inna Halima ta bani, sai ta ce min ko zan yi barci ne. Kai na ɗaga mata domin barcin ne yake kuma fusgata, don haka na san sai na yi zan samu sa'ida. Inna Halima tana ganin bacci ya ɗauke Haulatu, ita ma ta nufi can kan doguwar kujera ta ɗan kwanta don bacci ne a idonta ita ma. Amma sai ta tsinci kanta da kasa barcin, sai kallon Haulatu wacce lokaci ɗaya ta fyaɗe sai kwarmin ido da karan hanci. Kallon sura Haulatu kawai Inna Halima ke yi, tana ayyana tsananin kama da marigayiya Hindatu babar Haulatu. Gaskiya jini ba ƙarya ba ne. Haka zalika ita kam ta daɗe bata ga halitta mai kama kamar an tsaga kara ba irin Haulatu da babar ta Hindatu. Yarinya kyakkyawar gaske, jinsi kuma jinin mutanen Adamawa. Ita ba fara bace sannan ba baƙa bace. Za a iya kiranta irin chocolate color mai kyau sosai. Ga ta doguwa mai diri mai kyau, sannan kuma ga gashi har baya. Sai dai Allah sarki, maraici ya yi mata garan bawul da farin cikinta, wanda kunci da takaici suka ɓoye asalin kyau da ainihin kalar fatarta mai kyan gaske. Amma babu komai, Allah yana tare da maraya, musamman mai rauni irin wannan, wacce ba ta da wani gata sai na wan mahaifinta, wanda ya kasa riƙe amanar da Allah ya basa, bare ya namijin ƙoƙari wajen tursasa wanda suke ƙarƙashinsa da su riƙe amanar da ya ɗauko alƙawarinta su kuma kyautata mata. Ajiyar zuciya ta ja lokacin da ta tuna ɗazu da magariba a yadda Aliyu ya shigo gidansa a kiɗime, wani ikon Allah kuma tana tsakar gidan za ta ɗaura alwala. Sauri sauri suka gaisa, tana tambayar sa lafiya. Cikin saurin yake gaya mata halin da Haulatin take ciki, kuma an rasa mai jinyarta. Butar Inna Halima ta ajiye tare da shiga ɗakin mahaifiyarta, ta sanar da ita halin da ake ciki, kuma za ta je ta zauna da Haulatin. Da yake babarta ta san halin gidan auren 'yar tata da kuma halin da Haulatin take ciki. Take ta yarje mata, zuciyarta fal tausayin Haulatin, tare da nema mata lafiya da samun sauƙin rayuwa. Kabiru.